شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna ƙara bayyana godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ara mana rayuwa, ya ara mana lafiya, ya ba mu aron lokaci, sannan ya datar da mu da taruwa a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tunatar da junanmu da muka saba yi ƙarƙashin tafsirin Alƙur'ani wanda ke gudanuwa a wannan masallaci mai albarka wanda aka fi sani da masallacin gidan Alhaji Lawal Direba a nan 'Yan Awaki, Muciya, Sabon Gari, jihar Kaduna a Najeriya. Wanda wannan masallacin shine tsohuwar headquarter makarantar Darul Hadith Salafiya da ke da headquarter a yanzu a number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, jihar Kaduna a Najeriya. Mun taru a yanzu yammacin Laraba, 5 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama tana 1446, daidai da 5 ga watan March, miladiya 2025. Muna cikin Suratul Muddathir. Karatun da ya gabata mun ji inda Allah subhanahu ta'ala yake mana bayanin daga aya ta 11 zuwa aya ta 30, inda Allah subhanahu ta'ala yake mana bayanin wani kafuri da ya kangare ma ayoyin Allah subhanahu ta'ala bayan ni'imar da Allah ya mishi ta dukiya da 'ya'ya da lafiya, sai ya yi amfani da wannan damar wajen cin mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da walakanta Alƙur'ani da kuma kangarewa dokokin musulunci da kangarewa dokokin Allah da nuna ma Allah bai isa ba. To daga wannan aya ta 11 zuwa aya ta 30 za mu bibiyi waɗansu darussa da suka zo a cikin tafsirin Aunur Rahman fi tafsirin Qur'an wa bayani ma fihi min al-hidayati wal fawaid wal ahkam, inda malai yake cewa tasliyatun nabiyyi wa taqawiyati qalbihi tijahal mukaththibina wal mu'anidina min qaumihi. Allah subhanahu wa ta'ala a waɗannan ayoyin yana lallashin zuciyar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta hanyar bashi haƙuri da kuma ƙarfafa zuciyar shi dangane da masu ƙaryatawa, masu kangarewa ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin mutanen shi da Allah subhanahu wa ta'ala ya koshi zuwa gare su. Li qaulihi ta'ala, saboda magana Allah da yake cewa zarni wa man khalaqatu wahida, Ka banni ya manzan Allah, ka ƙyale ni da wannan wanda na halitta, shi shi kaɗai na halitta a cikin cikin mahaifiyar shi, ba dukiya, ba dangi, ba ƴan uwa, duk wani nau'in dukiya da ya samu a nan gidan duniya ni na bashi wannan. Kamar yadda malaman tafsiri suke cewa wannan damirin da yake ɓoyayye yana iya koma zuwa ga wanda aka halitta, sannan yana iya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ma'ana zarni wa man khalaqatu wahida, ka banni da wanda na halitta shi shi kadai na halicce shi. Kaga zamirin ya koma zuwa ga wanda aka halitta, sannan zamirin yana iya koma zuwa ga Allah. Ma'ana zarni wa man khalaqatu wahidan, ka banni da wanda na halitta ni ni kadai na halicce shi, ba tare da na yo gayya, ba tare da na nemi taimako ba na cewa a zo a taya ni halittar shi ba, amma ni na halitte shi ni ni kadai, na bashi umarni, na bashi dukiya, na bashi duk wata ni'ima ta duniya, iskan da na halitta yake shaƙa, abincin da na halitta yake ci, dukiyar da na bashi ita ce a matsayin abin da ke tinƙaho da ita, amma kuma yake kan gari mai yake ɓarna a bayan ƙasa, to ka banni da shi. Yanzu kamar wannan abin yana lallashin manzon Allah cewa tunda ya zo maka ta hanyoyin da ba ka da yadda za ka yi da shi ko, to ka banni ni ina da yadda zan yi da shi. Wa an yatruka amrahum ila Allah, sannan ana cewa manzon Allah, Allah yana lallashin cewa ya bar al'amarin waɗannan masu kangare mushin, masu kangare wa ayoyin Allah, masu ƙaryata shi, ya bar al'amarin zuwa ga wane? Zuwa ga Allah. A darasi na biyu, tahdidul Walid bin al-Mughira. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyi yana gargaɗi, yana kahedi mai ƙarfi zuwa ga wane? Al-Walid bin al-Mughira. Al-Walid bin al-Mughira, kamar yadda muka ji a darasin da ya gabata, ɗaya ne daga cikin waɗansu mutane da suke dangantuwa zuwa ga ƙabilar Banu Makhzum. Wannan ƙabilar Banu Makhzum suna adawa da kishiyantar ƙabilar Banu Hashim, wanda daga cikinsu ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fito. Tsakanin Banu Makhzum da ƙabilar Banu Hashim dukkan su ƴaƴan Quraysh ne, ko a ce jikoki ne ko tattaɓa kunni, amma akwai adawa a tsakaninsu ta hanyar ƙoƙarin samun ɗaukaka da fifiko a bainar al'umma. To su Banu Hashim tuntuni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi karatu a kansu. Allah musamman Allah ya zaɓi shi Quraysh, a cikin Quraysh ɗin kuma sai ya zaɓi wane? Kinana cikin ƴaƴan Quraysh ɗin. A cikin ƴaƴan Kinana kuma sai Allah ya zaɓi Banu Hashim. A cikin Banu Hashim kuma sai Allah ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har wata rana kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi wani debate a tsakaninsu. Waɗannan suna alfahari da irin yadda suke taimakon alhazai masu zuwa suna bautar Allah a ɗakin Ka'aba kafin zuwan musulunci. Waɗannan suka ce to ai mu ma mun yi. Waɗannan suka ce to ai mu makullin ɗakin Ka'aba da sanya ma Ka'aba riga a hannunmu yake, mu muke ɗaukar nauyin alhazai, muna ba alhazai ruwa, muna sanya ma Ka'aba wannan rigar mai tsada, sannan mu muke ba da shawara ko kuma mu ne ƙarfin gaba ɗaya ƙabilar Qurayshawa, duk abin da waɗannan suka yi to waɗannan sun yi. To sai Banu Hashim suka ce fa cikin mu za a samu annabi in ko isa ka fito da annabi. Kaga an je ƙarshe ko? Cikin Banu Hashim malanta da aka samo daga Yahudu da Kiristoci da nazarin malamai a ciki sun tabbatar a cikin ƙabilar Banu Hashim za a samu wane? Annabi. To ku Banu Makhzum in kun isa ku fito da annabi. To shine garin ba su ansa. Sai waɗannan 'yan ƙabilar Banu Makhzum suka ce in dai aka samu annabi a cikin ku to duk abin da ya zo da shi na dalili daga Allah ba za mu ansa ba, saboda muna adawa da ku. To kaga wannan yana ga cikin dalilin da ya kai su Al-Walid ibn al-Mughira yana cikin Banu Makhzum, su Abu Jahal yana cikin Banu Makhzum, da waɗannan manya-manyan kafaran nan wasu daga cikinsu da suka kangare wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba dan komai ba sai dan kasancewa manzon Allah ya fito daga cikin kabilar Banu Hashim, wanda kabilar Banu Hashim kuma suna ga cikin abokan karawa ko abokan adawa su ne. Naka Allah subhanahu ta'ala yana kahedi mai ƙarfi ga wane? Ga Al-Walid ibn al-Mughira wa mimman ala shakilatihi, ga duk wanda yake kan tafarki irin na shi Al-Walid ibn al-Mughira, mimman an'ama Allahu alaihim bil mali, daga cikin waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya musu ni'ima da dukiya, wal banina, ya ba su ƴaƴa, wa mahada lahum fil hayati, Allah ya musu shimfiɗa, ya musu kintsi na more rayuwa. Faɗagau, sai suka yi wa Allah girman kai, wa tajabbaru, kuma suka kangare wa Allah subhanahu wataala.
To ana musu gargaɗi mene? Bil azabi, da azaba, fi dunya wal akhirati, da azaba a duniya da lahira. Zaka duk wanda Allah subhanahu wataala ya bashi ni'ima irin yadda aka ba Al-Walid bin al-Mughira, aka bashi dukiya, aka bashi ƴaƴa, aka bashi matsayi, sannan Allah subhanahu wataala sanya mashi karbuwa a tsakanin mutane, sai kuma ya zo kangare wa Allah, ya yi amfani da wannan dukiyar da Allah ya bashi, ya yi amfani da ƴaƴan da Allah ya bashi, ya yi amfani da matsayin da Allah ya bashi, ya nuna wa Allah bai isa ba. To irin abin da Allah subhanahu wataala ya wa Al-Walid bin al-Mughira ko, to irin shi Allah zai mai. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'aunu rasula. Lalle mun aiko muku da manzo mai shaida ne ko kuma wanda zai ba shaida akan irin ayyukan ku a gobe kiyama, kamar yadda muka aika ma da fir'auna manzo, fa asa fir'aunu rasula, sai man fir'auna sai ya saba wa nashi manzan da muka aika mai. To sai Allah ya shiru a nan gurin. In kana da hankali ka gano me zai faru. Ai formula iri ɗaya ce. Allah ya aika ma fir'auna manzo, sai Allah ya kama fir'auna sakamakon sabawa nashi manzan. To kuma mun aiko muku da manzo, sai Allah ya shiru. A tunaninka me zai faru? Irin abin da ya samu fir'auna sakamakon sabawa nashi manzan, kuma in kun saba naku manzan, abin da zai faru kenan. Sai Allah ya ba da irin kamun da yawa fir'auna ko fa asa fir'aunur rasula fa akhadnahu akhadhan wabila. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa zaruni wa man khalaqatu wahidan, ka banni da wannan da na halitta, ka banni ni kaɗai na halicce shi, ni na bashi, ni kaɗai na bashi dukiya, ni kaɗai na bashi rayuwa, duk abin da ke tunkawa a duniya ni kaɗai na bashi wannan abin. Amma kuma yanzu ya ga dalili ingantacce cewa kai ni na aiko ka ka gaya mishi yayi wa Allah da'a, ya bi ka, ya buga kai kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza a cikin dukiyar shi, amma ya ki ko ka ƙyale shi kawai. Wa ja'altu lahu malan mamduda, Allah ya ce na sanya mishi dukiyar take a shimfiɗe, dukiya mai yawa, duk wani irin nau'in dukiya da ake tunkaho da shi a wannan zamanin da yake raye ko, to sai da Allah subhanahu wataala ya bashi irin wannan dukiyar. Dan har sai da aka ana ce mashi wahidu makkata, ma'ana a Makka shi kadai ne bai da na biyu. Irin yadda zaka ji a wani, akwai wani mai kuɗi da aka yi a Maiduguri, zaka ji ana ce mishi Lailatul Qadari. A Maiduguri aka yi shi da ya zama kawai Lailatul Qadari suke ce mishi. Me Lailatul Qadari? Yana zuwa garin za a ce kawai shi kenan, kawai duk wanda ya gan shi kawai shi kenan ya samu, saboda mutum ne mai kyauta, mai sakin abin hannu, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. To haka Alwalid ibn Mughira ke a cikin mutanen shi. In dai dukiya ce kamar Allah ya bashi. Sai da ta kai ma Qurayshawa gaba ɗayan suna taruwa su yi ma Ka'aba riga, amma shi shi kadai, don haka rabawa biyu aka yi. Alwalid ibn al-Mughira versus others, sauran manya-manyan 'yan kasuwan Qurayshawa haka suke taruwa su haɗa kuɗi su ɗinka ma Ka'aba riga na shekara ɗaya. Idan shekara mai zuwa ta zagayo, shi shi kaɗai, shi da duke shi kuma shi zai ɗinka ma Ka'aba riga shi kaɗai. Wa ja'altu lahu malan mamdudan, Allah ya ce na sanya mashi, na bashi dukiya mai yawan gaske. Wa banina shuhuda, ga ƴaƴa ga sanan a tare a gaban shi, Allah bai kashe shi ba, bai kashe ƴaƴan ba, ya bashi kusan ƴaƴa maza guda 10 kamar yadda tarihi ke faɗa. Ga sanan ƴaƴan kuma masu lafiya, manya-manya, masu kyau. Duk lokacin da ya buƙaci ganin su zai gansu, suna nan a kusa da shi, ba sa nisa da shi. Dama kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa, daga cikin abin da ke ƙawata yake inganta rayuwar duniya da kuɗi da ƴaƴa. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Wa banina shuhuda, da ƴaƴa ga sanan a halarce ba sa rabuwa da shi. Duk inda ya ce eh, to za su ce baba me ke damun ka, ballantana shi ma kuma gashi menene ya fi ƴaƴan kuɗi. Wa mahattu lahu tamhidan, Allah ya ce na shimfiɗa mai rayuwar duniya matuƙar shimfiɗawa. Duk abin da ɗan adam yake nema a irin zamanin shi na morewa da gwangwajewa da kecere ni a rayuwar duniya, to na bashi ko na sallame shi, in ji gayu. Ma'ana ba wani abin da ya rige wanda Allah bai mishi ba. Don haka a Allah subhanahu ta'ala yana mishi gargaɗi irin wannan ni'imar da Allah ya yi mai, to ta yaya Allah zai ce yayi kaza kuma ya ƙi wannan abin? Zama ai da ciwo.
Na'am.
Ko ba kai ka halicci mutum ba, amma yaron ka ne, ƙarƙashin ka ya taso, kai ka mai da shi mutum, kai ka koya mai kasuwanci, kai ka fara bashi jari, ka nuna mai yaya ake neman kuɗi, ka nuna mashi da ya kamata a sa riba, har ya kai wani munzili, ya kai wani matsayi, kuma sai ka nemi wani abu a gurin shi, amma kuma sai ya ce maka bai ba zai yi ba. Kuma alhali abin nan ba saban Allah ba ne, ba kuma keta shari'a, ba saba shari'a musulunci ba ne, ya ce ba zai ba. Akwai ciwo ko? Akwai ciwo. To ballantana wannan Allah ne ya halicce shi, Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi ni'imomi, babu wani abin da ya samu a duniya face Allah ne ya bashi wannan abu. Amma kuma Allah ya ce mishi a'a kayi kaza, sai ya ce ba za a yi ba. To haka Allah subhanahu wataala yana mai gargaɗi da shi da duk wanda ya biyo irin wannan layin nashi. Darasi na uku malai ce annal mala wal banina wal jahi min asbabi tughyani wal fitnati fid dini. Annal mala, kaga dukiya, dukiya da irin nau'ukanta, wal banina da 'ya'ya, wal jahi da matsayi a nan gidan duniya, min asbabi tughyan, suna daga cikin dalilan da suke sa mutum ya kangare wa Allah a bayan ƙasa. Wannan ai mun shaida ne akan wannan abun ko? Duk inda ka je ka iska ana wani sabo, sabo in ka tara ana sabo, sabon da yake da alaka da kuɗi, sai ka je ka tar da masu kuɗi sun fi yawa a cikin wannan sabon. Yanzu akwai sabon talaka ma bai isa ya yi shi ba yi. Sabo ne amma talaka bai isa ya yi shi ba. Saboda mene? Saboda wannan sabon yana da alaka, wannan sabon yana da alaka da mene? Da kuɗi. Ko? Yanzu kamar wannan harkar kidmashin ɗin da ake yi, harkar kidmashin da ake yi tana da alaka da mene? Da kuɗi da kuma mene? Matsayi. Masu kuɗi ke ɗaure ma waɗancan gindi ta hanyar mene? Siyo musu makamai. Irin waɗannan makaman da suke basu, talaka zai iya siyan su?
Ina.
A zahiri in ba a hannun soja ko a hannun ɗan sanda ba, waɗannan bindigogin da suke amfani da su, mu da ku da ni da ku duk ina muka taɓa ganin sama? Ko dai sai mu gani a fim. Akwai bindigar da in sun je wani garin da ita, wannan bindiga ko dai ka ganta a fim ko kuma kila ka ganta a hannun sojoji in suna wani aiki. Amma a zahiri kai ka ma san ina ake sai da ita ba, za ka san ina ake sai da ta ba. Ko?
Na'am.
Da haka sannan akwai kamar saɓon da ya shafi a caca. Saɓon da ya shafi caca, saɓo irin wanda ake ana zuba kuɗi a cikin dan ai caca. Talaka ina ya ga kuɗin da zai wannan abu?
Na'am.
Caca wata amsa sunanta caca. Ina talaka ya ga kuɗin zai wannan abun? Kana fama da abincin da zaka ci, ina kai ina ba sai wanda ya ƙoshi yake caca ba. Akwai nau'in saɓan da in ba mai kuɗi ba, ba mai yin irin wannan saɓan. Sannan gina gidan karuwai a dinga samun kuɗi, ko safaran mata daga wannan ƙasan zuwa wata ƙasa da sunan an ɗibo 'yan aiki, ko da sunan za a kai su wani wuri a neman masa aiki, ko a biya a samu 'yan mata kamar guda 10 a biya musu kuɗin jirgi, a musu biza, a musu kaza, a musu kaza. Ina talaka ya ga wannan halin? Zai kai su wata ƙasa can zai su dinga karuwanci suna kawo mai kuɗi. Daga baya in kin kawo kaza kin sallama kanki, ke ma ki je ki nemi na kanki. Shi sana'a shi kenan. Jama'a, wannan sabon in ba da kuɗi ba zai yiwu? Da haka akwai nau'in saban da in ba mai kuɗi ba mai irin wannan saban. Allah ya samu dace.
Amin.
Sannan haka 'ya'ya suna daga cikin dalilin da suke sa ɗan adam yana kangarewa Allah, ma'ana yana tinƙaho, musamman 'ya'yan shi. A ce a cikin 'ya'yan nashi akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai immigration, akwai custom, akwai lauyoyi, akwai alƙalai. Haka baya jin akwai wani laifi da zai a duniya waɗannan su bari a walakanta shi. Baya ji akwai wani mutum da zai rashin mutunci ya taɓa shi da gangan, kuma a ce za a wai wata kan shari'a ta wata kanshi, ba bai jin akwai wannan mutum zai iya mai wannan abin ba. Saboda mene? Saboda yadda aka zagaye shi da masu matsayi. Duk inda ya je daga tsakanin abokai da waɗanda ya biya mu kuɗin makaranta da 'ya'yan shi, yana da alfarmar da in ya kirawa ne, ya kirawa ne, ya kirawa ne, to kowane irin kes, wannan kes ɗin an binne shi. Saboda mene? Saboda matsayi. Da haka da matsayi da dukiya suna daga cikin ababen da suke sabbabawa ɗan adam girman kai a bayan ƙasa, da kuma kece ni a cikin dokokin Allah, da kuma nuna ma duk duniya babu wanda ya isa. Saboda mene? Saboda matsayi da dukiya. Da haka a kuɗi da matsayi suna daga cikin abin da ɗan adam yake so a bayan ƙasa. Amma waɗannan abubuwan kuma suna daga cikin dalilai ko kuma sabubba da suke hallaka ɗan adam a duniyar shi da lahirar shi. Dan Allah na baka wannan assignment ɗin, duk wani masallaci da ka san ana karatu, ka je ka duba ina masu kuɗin anguwa suke a cikin masu kuɗin wannan anguwa suna ina, ana ganin sa a wannan masallacin? Ina wannan ina ga maka kowane masallaci ne ma, a ko ina ma yake. Duk inda ka je an taru ana sallah, sallar dare, sallar kaza, sallar kaza, galiban sallar jami'i, ba kamar ka ganin masu kuɗin anguwa a cikin masallacin ba. Ko ka rasa ma ina suke sallah, kuma suna cikin anguwa. Duk wata hudda da ake yi tsakanin talakawa, rasuwa da aka yi, ko ɗaurin aure, ko wani abu mai wanda yake ta alaƙa da ke haɗa tsakanin talakawa na taimakon juna, zaka je ka ba masu kuɗin anguwar a wannan gurin. Me yasa? Harkokin su na kuɗi suna can suna harkokin su na kuɗi. Wani Wani yana ƙoƙarin zuwa, kila zaka samu ɗan ɗaiɗaikun su suna ƙoƙarin zuwa, suna shiga cikin harkokin talakawa suna yi, amma su ma da zaran aka ƙara gaba, kai an kai matsayin da wasu in suka samu kuɗi ma ko barin anguwarsu suke yi. Irin yadda kaga abin da ya samu Ƙaruna. Ƙaruna da ai ustazi ne ko?
Na'am.
Amma da yayi kuɗi fa, inna Qaruna kana min qaumi Musa. Da yana cikin mutanen Annabi Musa, yana cikin sahabban Annabi Musa a da. Fa baga alaihim, sai musu tawaye. Me yasa ya musu tawaye? Kuɗi, dukiya. Har da ya samu kuɗi aka je aka ce kawo zakka, ya ce a kuna cewa wai Allah ya bani kuɗi, a inna ma utituhu ala ilmin indi. Yace da ba fa na san na zan kuɗi, ni da na karanta economic, na san na karanta tattali ko na yi kasuwanci, na iya yadda ake kashe kuɗi, na iya manage, na iya rubuta yadda ake tsara rayuwa a timetable. Ni za ku ce ma Allah ya bani kuɗi? Dama ni na san zan yi kuɗi ai. To kuɗi suna daga cikin abin da ke kawo girman kai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da Malam Albani ya inganta a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan adam yana ƙoƙarin Allah ya bashi kuɗi mai yawa, amma fa ƙarancin kuɗi shine alkhairi a gare shi, kuma ƙarancin kuɗi ƙarancin hisabi. Dan adam yana son yawan kuɗi, amma fa bai sani ba cewa yawan kuɗi yawan fitina, sannan mene? Ƙarancin hisabi. In kana da yawan kuɗi to hisabinka sai ya yi yawa, idan kuma kana da ƙarancin kuɗi to hisabinka zai yi kaɗan. Haka ne ko? Sannan kwanciyar hankali ta duniya, gwargwadon kwanciyar hankalinka gwargwadon ƙarancin kuɗinka. Wannan masu kuɗi sun san wannan karatun ko? Kila talaka ba zai ji wannan yaren ba, amma dai mai kuɗi ya san wannan karatun. Gwargwadon kwanciyar hankalinka to ƙarancin kuɗinka suke kawo kwanciyar hankali. Wannan magana haka take. Amma ba ina maganan kuɗi ba ne ƙanana, a'a, kuɗi ne wanda suka ansa sunan kuɗi, irin wanda kake fatan ka samu ko kaza Allah ce, kaje wani yana cewa Allah ba shi ko biliyan kaza ko kaza ko kaza ko kaza, kaje na amma dan sun malamalan kuɗi yana cewa wai ko da su Allah ya fara mai, amma dan so mun tabi ko kaga talaka yana burin irin wayannan kuɗin. To amma irin wayannan kuɗin ko ka sani ko na farko duk da ka same su to hankalinka ya gama kwanciya, hankalinka ya gama kwanciya. Wani sakamakon ya fada bala'i, to ran da kuɗin suka zo mai sakamakon shi kuma a ranar zai fada bala'i. Shi da za ga mutum yana ta wutsul wutsul, yayi ta roƙon Allah, Allah ya bashi kuɗi, bai san Allah ya hana shi wa'annan kuɗin ba ne, saboda Allah shi ya san in ya bashi kuɗi matsala za a samu. A anguwan mu aka taɓa samun wani mutum haka ya zo dinga damuna, wallahi dan girman Allah malam kai mu a da an samu kuɗi, wallahi tallahi. Kuma a lokacin ma'aikacin gwamnati ne. Ya ce min wallahi abin da ake ban a wata 230,000 ake ban, bai isa ta a wata. A lokacin da yake gaya min wannan magana, ni kuma a lokacin albashi na bai wuce 60,000 ba. To ni dai ba tona ban gaya mai nawa nake samu ba a wata. Da ya gaya min nashi ko ni dai ban ce komai a cikin, ban ce mai komai ba zahiri, amma a zuciya zan ce to shi yanzu wannan, na ce to ba matsala zan taya ka addu'a. Ya ce wallahi tallahi malam kuɗi nake so. Na ce wai me yasa kake son kuɗi? Sai ya ce wallahi Allah ya haɗa shi da wata mata ne, in ba kuɗi ba zai iya riƙe ta ba. Wallahi ƙarshe dai fito ya gaya min gaskiya, ya ce wata mata Allah ya bashi, ya ce ya rantsa da Allah in ba kuɗi ba ta riƙo ba.
كويس.
Na ce to shi ke zan taya ka addu'a. Amma akwai maganar da ya kamata in gaya mai a lokacin, sai na mai shuru. Maganar da ya kamata in gaya mai a lokacin ko dan yanzu wannan abin da nake gaya muku an kai shekara 2 da yin wannan abu. In gaya mai wannan maganar ce wannan fa mata azaba ce a wurinka. Dan Allah yana wa mutum azaba da mata aure. Allah yana wa mutum azaba da kayan sawa, Allah yana ma azaba da su. Abin hawa Allah na ma azaba da shi. Kaga waya da ke hannunka? Wallahi Allah na iya ma azaba da ita. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Wato shi Allah duk abin da ya ga dama maka azaba da shi. To babu abin da Allah ba zai iya ma azaba da shi. Allah na iya maka azaba da yayi. Allah ya ɗora ka akan yayi. Yayin fira da 'yan mata. Ko? Yayin canjin waya. Yayin ɗinke-ɗinke, yayin canjin mashin. Yayin yi ma gida fenti, yayin aure-aure. Yayin biye ma abokai wajen taya ta birthday. Duk ba abin da Allah bai zai maka azaba da shi ba. Da haka jama'a, kuɗi suna daga cikin dalilin da ke iya hallakar zama hallakar mene sanadiyar hallakar mutum. Saboda me? Saboda malai ce Allah subhanahu wataala yana cewa kalla innal insana la yatagha. Dan adam Yakan yi girman kai da ƙafafa da yi ma Allah karan tsaye akan dokokin Allah. Me yasa? An ra'ahu stagana, dan ya ga ya wadatu. Ka san akwai wani saban da in ka ji ka da kuɗi to ka fi armashin yin wannan saban. In baka da kuɗi ba, ka san shi talauci kullum bige mutum yake. Ya ga to mai hankali fa kenan fa, tunda ban da kuɗi, su wani ba sa'o'i na ba ne, ai ko gwamma in zo ai ma ya karatu da ni. To kaga wannan abu dama haka Allah yake so. Allah yakan takura ɗan adam a nan gidan duniya dan ya dawo wa Allah. Wata rana ina ma yara karatu, kai matan aure nake ma karatu, nake ce musu duk cikin ko da wata ta rubuto wasiƙa dan Allah tana cikin kaza da kaza. Bayan na gama karanta takardar da yi musu wa'azi da zan musu, sai nace da shi, kun ga babu tana daga cikin hanyar da Allah subhanahu wataala yake bi da ɗan adam ya bi dokokin shi. Cikin kunan gurin akwai wanda na rantse da Allah inda za a waye gari ki koma gida ki je ki tare da kawai an Allah ko Allah ya jeho maki cikin ɗakin da Allah ya jeho maki buhun masara na kuɗi, buhun masara cike dam da kuɗi, to yana da kinin gobe ba za ki dawo nan gurin ba. Ko kuma haka ne maza? Eh, ko kuma haka ne? Kawai ka je ɗakin ka, kawai ka je ka iska Allah ya jeho maka buhun masara cike da kuɗi. Kowane irin kalar kuɗi kake so, ko naira ko dala ko euro ko mai sunan kuɗin nan masu pounds, ko kawai ka je ka iska buhun masara ɗaya. Ka ce mene? Ko riyal ko saifa, ka je ka iska buhun masara ɗaya cike da kuɗi. Gobe za ka dawo nan gurin?
Kin tsaya.
Arama ko kai ma za ka dawo? Wato bari ka ji wancan mutumin daga cikin abin da ke karanta mu, ina gaya muku, ya ce shi fa saboda yana da buƙatuwa a wurin Allah, idan ya tashi roƙon Allah yakan yi salatin annabi 3000 a tsaye. Kawai so yake Allah ya anshi addu'a shi zubo mai kuɗi. Menene dalili? Yana da matar da Allah ya bashi, wallahi in ba kuɗi sai ce min yanzu haka malam bata gidana ba, ta gudu saboda na shiga ɗan motar da na sai mata, na ƙwace mota ma na siyar, duk wata kuma nakan bata kaza. A nan ne muna fiye da shi sai ke karanta mu, na fahimci wato ko tsakanin shi da mahaifin shi akwai wata matsala. Mahaifin shi yana ce mishi kana ma 'yan mata amma ni ba ka mu.
Asha.
Kuma da gaske ne, da gaske ne. Kana yawan yi ma 'yan mata hidima, an zo an gaya ma abokanka sun ce ka sai ma wancan mota, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, amma ni ba ka mu. Ni ina nan sai matsalolin kuɗi su zo su yi mun tsaye, amma za ka iya ma wasu hidima. Na ce to ni dai addu'a iya abin zan maka, wallahi ni ba boka ba ne, kuma ina gaya maka duk abin da maka zan maka iya abin da yake ya tabbata a sunna. Kawai da dare sai daga shi na ya zo da kaza, ya je ya siyo zakara, malam dan Allah ka yanka wannan ka saka min addu'a. Na ce kai, na ce kai bari in gaya ma gaskiya, addu'a da kake ganin ta fa ko Ahlus sunna sun yi ittifaki, duk abin da ko ka cika sharadin Allah ya anshi addu'arka, ko me ka roka ka yi ba Allah, ka yi wa annabi salati, duk abin da Allah zai baka sai abin da ya daidai da abin da aka rubuta a cikin cikin mahaifiyarka.
Na'am.
Ƙarshen ta kenan. Yanzu yau an yi azumi na biyar ko? To in an sha ruwa kai wa Allah yabo da duk wasu kalma da kasan annabi ya ce ana ansa addu'a saboda wannan kalmomin, kai ma annabi salati ko a taya ka addu'a, ka roƙi jirgin sama. To ka san ka cancanci a karɓi addu'a ka ko? Duk abin da ya kamata ka faɗa dan Allah ya sha addu'a ka, in ka cika wannan sharaɗin, to wannan jirgin saman da ka roƙa in fa ba a rubuta shi a cikin cikin mahaifiyarka ba fa za ka same shi ba fa. Amma fa addu'a ka an ansa.
Na'am.
Akwai addu'ar da ka yi an ansa, amma wannan abin da ka roƙa kana cikin cikin mahaifiyarka ba fa a rubuta shi ba fa. Za ka to ta yaya za ka gan shi? To shine sai Allah, manzon Allah ya ce in ka roƙi abin da Allah bai rubuto maka a cikin mahaifiyarka, a cikin cikin mahaifiyarka ba, an anshi addu'ar, amma wannan abin ba za ka gan shi a nan gidan duniya ba. Sai a ina?
Lahira.
Sai a lahira. Ko kuma in Allah ya ga dama yana iya balance equation din a nan gidan duniya. Ta wata hanya? Shine sai ya kawar maka da wani bala'i a madadin wannan addu'ar. Addu'a an ansa, abin ba a baka ba, amma an kawar maka da wata masifa a madadin wannan abin da ka roƙa.
Na'am.
Addu'a ka dai an ansa ko?
Na'am.
Zaka shi abin da yake roƙo shine Allah ya bashi kuɗi manya mahaukata waɗanda baya iya lissafi, sai an dinga bin shi da calculator. Wato na kawo wannan labarin saboda ko wato ɗan adam yana son yawan kuɗi.
Amma ba zai nadama akan yawan kuɗi ba sai ya shiga kabari. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa, ƙarancin kuɗi ƙarancin hisabi, yawan kuɗi yawan hisabi. Za ka yi nadama in ka je Allah ya sa a tsare ka, mala'iku su tsare ka, a zo maka da hoton rayuwarka na duniya kakaf, a dinga nuna maka hoton, ba za ma kai musu wannan, kai ne dai ko ba wani ba ne, kai ne. To kai bayanin yadda aka ka samu wa'annan kuɗin. In aka yi bayani, kaya bayani hanya ce ta halas, to kuma zo kai ma waɗancan bayani kuma ya ka kashe. Mu yanzu cewa aka kai mana bayani yadda aka yi ka samu, waɗancan na gaba fa yaya ka kashe? Ga sanan mala'iku ne tim tim, daga wannan tim ɗin sai wannan, daga wannan sai wannan. Kai za ka tsira? Ko daga Ramadanan bara zuwa Ramadanan bana, abincin da ka ci kadai aka ce kai wa Allah bayani ta halas ka samu shi ko ta haram, za ka iya tunowa? To wato in kana son ƙarancin hisabi ko shine dukiyarka ta yi kaɗan. In kuma Allah a bisa kaddara Allah ya baka kuɗi masu yawa, to manzo Allah ya karatu akan masu kuɗi masu yawa, ya ce innal mukthirina humul muqillina yawmal qiyamati. Duk waɗanda aka ba kuɗi da yawa a nan gidan duniya, to gobe kiyama rabansa ɗan kaɗan ne, illa man qala hakaza wa hakaza wa hakaza wa hakaza. Sai wanda ya dinga bayarwa, dama yana ba Allah hagu, ta dama ma yana bayarwa, ta gaba yana bayarwa, ta baya yana bayarwa. Ko ina in wata hanyar Allah, hanyar marayu, hanyar zawarawa, hanyar makwatan shi, ƴan uwan shi, iyalan shi da ƴan uwan shi da wane ne da wane ne, ko ina yana bayarwa. To irin wannan yana zuwa lahira sai Allah ya ce ku ƙyale shi, ku daga mai kafa. Saboda wannan ihsanin da yake yi ya cancanci a daga mai kafa, saboda in aka bincike shi to ba zai tsira ba. Ai akwai abin da manzon Allah faɗa ce in dai aka buɗe littafin ka falle bayan falle, to ba za ka, babu wani za a yi ma wannan sabon ya tsira. Kana zuwa sai Allah ce a dunkule littafin kawai a miƙa ma a ce ka wuce. Amma in dai an ce za a buɗe, ko in ana cin ɓauri aka ce a daina tona cikin shi ko, dan za a samu matsala. Na haka jama'a, Allah ka ba mu dukiya daidai gwargwado wadda ba za ta samu saba ma Allah ba.
Amin.
Amma yawan kuɗin da kake fata, to me yiwa Allah shi ya san wannan abin ba alkhairi ba, haka shi yasa ya hana ka. Kai kuma sai kai ta kunci a ranka, kana ganin baka da kuɗi. Yanzu abokanka wasu sun yi aure, sun sai motoci, sun wani ma motar shi ta biyar kenan yanzu, yana da gidaje kaza, yana da gidaje kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Amma kai ga kanan kamar an daure ka. Har sai mutum ya kai, in mutum bai zuwa makaranta irin wannan sai ya fara tunanin me aka yi mishi, jifa ko sammu. Ba wani sama ba wani jifa, kawai malam Shehu ne ya daure ka. Ko ba ka suka ce mai ba? In ka ji gayu sun ce malam Shehu, wai talauci suke nufi. Haka suke ce, haka ne suna ce mai. Shi Allah ya san me yasa ya takura ka, yana baka kuɗi. To in ba sa ba irin ta Karuna za a yi. Yanzu Karuna tsakanin shi da Ubangiji akwai haɗuwa mai kyau?
Ina.
Amma da fa ustazi ne fa, saboda kamar yadda Allah faɗa, kana min qaumi Musa fa baga alaihim. To in Allah ba kuɗi ka zo ka zama irin shi ba. Saboda haka halin da kake ciki ka roki Allah, Allah ya bakka a cikin wannan halin da imani, kuma ka haɗu da Allah lafiya. Ita wannan dukiya da kake ganta a nan gidan duniya ko wallahi so mun taɓa ce. Duniya gaba ɗayanta ba ta kai matsayin Allah ya mabawa kyauta da ita ba a gobe kiyama. Kyautar da Allah zai ba talakan gidan aljanna a gobe kiyama ko duniya ba ta kai wannan matsayin ba. Sai an ninka duniya sau ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Haka manzo Allah ce. Sannan sai a miƙa ma wani a ce wannan shine ka san ka nan gidan aljanna, je ka ci. Talaka kenan. Wannan rayuwa kuma wallahi ba ƙarya ba ce, gaskiya ce, tana nan zuwa. Fa wa rabbika innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiquna. Wallahi gaskiya ne. Ka taɓa jin Allah ya faɗi wata magana ka je ka tarar magana ba haka take ba?
Ina.
Wace riba Allah zai in yi ma ƙarya ko ya cuce ka? Ba cuta tsakaninmu da Ubangiji da ma babu cuta, babu zalunci. Shi Allah ma ya halice mu ne dama dan yi mana rahama ne. Walidhalika khalaqahum. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Da haka dukiya, in ka tashi roƙon dukiya, ka roƙi mai alkhairi. Ko da Allah ya kaddara kana cikin masu kuɗi, ka za ka samu kuɗi masu yawa ko, to ka roƙi Allah, Allah ya taimake ka wajen hallaka wannan kuɗin da kashe ta hanyar da Allah yake so. Sai ka je lahira sai Allah ya maka hisabi mai sauƙi. Allah innal insana la yatagha. Lalle dan adam yakan yi girman kai, yakan yi wa Allah ɗagawa da wuce gona da iri, an ra'ahu stagana, sakamakon ya gan shi dan yana da kuɗi. Wa qala ta'ala, kuma har ila Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Da dukiyoyinku da ƴaƴanku fitina ne, jarabawa ce a gare ku. Sukan kuma zama fitina a gare ku, amma in ba ku bi da su ta hanyar da Allah ya ce ba. Jarabawa ce. Allah ya jarabce ka da ƴaƴa, kaga kai a rayuwarka ta duniya da Allah zai shirya ta maka to kai rayuwarka ta yi kiliya, amma sai Allah ya hana shi shirya. Duk abin da baka so shi kuma shi yake yi.
Ka buga can, ka yi nan, shi kuma ya nan. Ko kuma Allah ya baka kuɗi, kuɗi ga sunan, amma Allah ya baka sunan dan ya zarce ka gani, zaka bi shi, zaka mai biyayya. Saboda duk wani abu da ake saba ma Allah, Allah ya baka wannan abu. To zaka saba ma Allah ko zaka ba Allah? Abu na darasi na gaba, mala ya ce zajar hadhal mu'anida wa ta ko zajar hadhal mu'anid wa tayisihi min ziyada. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsawatan ma da wannan mai girman kan wa tayisihi min ziyada, sannan Allah ya ɗebe mishi tsammanin Allah ya mai ƙari. Allah ya kwashe wannan, ma'ana Allah ya goge mai hadda. Da tunanin yake a me a ƙara mai kuɗi, to sai Allah ya goge mai hadda. Ta wata hanya? Wa annal kufra wa dhunuba wal ma'asi a'zamu sabab linuzul li zawalin ni'ami wa hululin niqam. Sannan kuma da kafirci da zanibai wal ma'asi da sabawa Allah, a'zamu sababin, su ne dalili mafi girma li zawalin ni'ami, don gushewar ni'imomi. Babu abin da ke saurin kusar da ni'ima irin saban Allah. Jama'a, zunubi yana cin riga. Idan wani na saba wa Allah, kuka haɗa kasuwanci da shi, na rantsa da Allah, in ba saba jarin kana iya samun matsala. Zunubi babu abin da yake bari a duniya. Fa in kunta fi ni'matin far'iha, in ji wani mawaki, fa innal ma'asi tuzilun ni'am. Domin zunubai suna kusa da mene? Suna gusar da ni'ima. Zunubi yana kashe ido. Ka tambayi masu kallon fina-finan batsa, idan suna lafiya? Ka tambayi masu kallon rawar DJ tsakaninsu da matan aure a cikin gida. Kawai yana cikin gida zai kunna DJ ɗan mata, mata zo su kwaɓe a gaban shi tsirara, su dinga mai rawa a gaban shi da sunan biki ko da sunan suna. Irin wa'annan mutane suna yin ƙwarin jiki, suna yin ƙwarin ido. Ka je ka tambayi tsaffin makaɗa na da, waɗanda masu kalangu, waɗanda mata ke kaɗa musu jiki a gabansu, suna ina yanzu? Tsohon makaɗi, zaka je ka iska wani tsohon makaɗi a Tudun Wada, wani tsohon makaɗi ne, ba zan faɗi sunan shi ba, yana nan yanzu ya tsufa, irin ya makance saboda tsabar ganin tsirecin mata. Yana nan amma har yanzu saboda tsabar bala'i haka za a kama hannun shi a lalaba a ɗora a kan wannan kalangun sai ya buga saboda jaraba da masifa. Allah Ubangiji, Allah ya tsare mu daga sabon Allah.
Amin.
Wato idan aka yi ma cajin sabo ya shiga cikin jinin jikinka, aka yi maka caji da wayar sabo ya shiga cikin jinin jikin ko, to ba sa ba za a ga mutum har ya tsufa bai iya daina wannan sabon, sai ya yi zai daɗi. Kamar yadda in da'ar Allah ta huda ka, to in ga gana saba ma Allah haushi kake ji. Haka idan bala'in sabo ya zara a cikin jinin mutum ko, to za ka je ka tarar da wallahi wani in bai wannan sabon ba bai jin daɗi. Sabon ya zama mishi mene? Cultism. Me ma'ana ya zama mishi cultism? Sai yayi yake jin daɗi, yake samun natsuwa, kuma yana ganin sai yayi ne ma zai samu kuɗi. Ya riga ya tsara ma wannan zuciya shi ta anshi wannan abin cewa in bai yi sabo iri kaza ba, to ba zai samu kuɗi ba. Idan bai yi zina ba, in ya fita kasuwa ba kuɗi. In bai yi luwaɗi ba, ya fita kasuwa ba kuɗi. Allah ya raba mu da irin wannan ɗabi'a.
Amin.
Kuma irin wannan abin ko wallahi tallahi shaidan ne kadai da sharaɗin bokaye suke ɗora mutum akan wannan abun. Kawai boka ne zai baka sharaɗi ya ce to in ba kana son kuɗi ka san ba sai an yi sallama da Allah. Na taɓa ganin wani abu a Facebook ya tsorata ni. Wani mutum da tarbi da rawan ya fito yana cewa in ba kana son abu fa sai ka baran baran da Allah. Ga kuma namba waya ya bayar. Shi kuma gashi yana bayani. Yace wannan hanyar irin tamu, irin wannan hanyar irin tamu, sai an baran baran da Allah ake samun ta. Za ka mu buƙata a wurin mu kaka ɗauka kawai cewa za ka zo baka wani abu ka zo ka samu kuɗi. Za ka iya baran baran da Allah, za ka iya malahira saki uku. Lahira za ka yi wa saki uku sai ka zo gurin mu. To sai mu gaya maka abin da za ka yi ka samu kuɗi. Ka san shi Allah in ana son ya ba da kuɗi fasa tashi ake yi. Wannan ba kunya ba tsoron Allah ake ba da wannan maganar jama'a. Wai in kana son Allah ya baka kuɗi fasa tashi za ka yi. Sai ya ɗauko da banka na lahira sai ya kawo ma nan duniya. Allah Ubangiji Allah ya mana tsari.
Amin.
Kuma za ka yi ta jin ire-iren waɗannan abubuwan ga sanan a social media yanzu, ba kunya ba tsoron Allah, ka ji mutum wani shi sana'a shi kenan. Ya yi wannan abin kawai a bashi kuɗi. Allah Ubangiji Allah ka tsare mana imaninmu.
Amin.
To zunubi da kafirci da sabo suna ga cikin dalilan suke gusar da mene? Gusar da ni'ima Allah. Ibn al-Qayyim a cikin al-Jawab al-Kafi liman sa'ala an dawab shafi ya ce duk wani bala'i da kaga sani a duniya yake ko a lahira, ba abin da ke sababa shi in ba mene ba, zunubi. Da haka guji zunubi komai kankanta wannan zunubin. Shi zunubi kana rena shi ne ko, to yana nan yana bibiya. Kana da jarin miliyan 100, To sai ka sako ₦10,000 ta haram, sai ta dinga ban mene, ta dinga bin wannan kuɗin a hankali, a hankali, a hankali, sai ta kai ta ƙasa tukunna. Wake ɗaya shi ke ɓata gari. Allah ya mana tsari.
Amin.
A darasi na gaba malam ya ce jur'atul Walid bin al-Mugira, tsaurin ido da ƙarfin hali irin na al-Walid bin al-Mugira ala Allah azza wa jalla, ga Allah, tsaurin ido da yayi wa Allah, wa takallufihi fihi fi ma yasifu bihi al-Qur'ani, da kuma irin yadda ya matsa sai ya kirkiro abin da zai siffanta Qur'ani dan ya bata Qur'ani da manzon Allah, wa tahammulihi fi zalika, da irin yadda ya tsaya sai da ya zaɓa wata kalma zai zaɓa ya don ya gaya wa Ƙurayshawa, wanda wannan kalmar za ta ɓata manzan Allah, ta fata-fata da shi, ta nuna bai da daraja da mutunci. Wata ƙa'urihi wa fi tafkirihi, da kuma irin yadda yake da zurfin tunani, wa taqdirihi, da kuma yadda yake irin aunawa wajen mulmulo da ƙirƙiro irin kalmar da zai gaya wa Ƙur'ani. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa innahu fakkara wa qaddara. Yayi tunani kuma sai da ya tsaya ya kimanta, ya gane cewa wannan kalmar in aka faɗe ta to ne za ta ɓata wani. Faƙutila kaifa qaddara, Allah ya tsine mai albarka irin wannan tunanin da ya thumma qutila, Allah ya ƙara tsine mai albarka, Allah ya ƙara watsi da shi. Kaifa qaddara, irin yadda ya yi tunanin irin wannan kalmar da ya gaya wa wane, da ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan shi ne ya fara tara Quraysh ya ce musu wallahi magana da manzon Allah ke fara ba fa sihiri ba ne, dan ni na ji ta kuma na san me sihiri, ba waƙa bace dan na san waƙa, ba mahaukaci ba ne dan na san mahaukata. Kawai sai Abu Jahal ya zuga shi, yanzu nan ka zo kana yaban Muhammadu, an ce ma gidan shi kake zuwa, in ya rage abinci kana ci. Yace tabi da ni Quraysh suka gaya wannan magana. Sai ya ce to amma fa abin da za a yi, ka yi tunanin abin da za ka gaya musu don su san cewa ba ka tare da shi. Shine ya tsaya wannan tunanin, shine Allah ya kaito mana irin abin da ya yi. Thumma nazara, ya sake dubawa, ya yi nazari, ya saka wannan, ya kwance wannan. Thumma abasa wa basar, ya ɗaura fuska, sannan kawai sai ya murtuke. Ga gaskiya fada a cikin zuciyar shi, kwakwalwar shi na gaya mai in kakka faɗa. Thumma adbara wastakbar, sai ya ba gaskiya baya, wastakbar kuma ya mata girman kai. Faqala in hadha illa sihrun yu'thar, ya ce wannan abin da manzon Allah ya zo da shi, abin da Muhammad ya zo da shi, ai ba wani abu ba ne illa min sihrun, ai sihiri ne kawai, yu'thar, irin wanda ake ɗaukowa ko ake gadowa ko ake ruwaitowa daga masu sihirin baya. Ma'ana maganganu da ake ruwaitowa daga masu sihirin baya kawai ake tatsuniyoyin mutanen farko ne. In hadha illa qaulul bashar, maganganun da yake faɗa kawai maganganu ne mutane, ba wani wahayin da ake mishi, duk faɗin mutane ne. To sai Allah ya ce sakamakon da zama sa uslihi saqar, sai na danna shi a cikin wutar saƙar. Wa ma adraka ma saqar, kai ka san me ake kira saƙara kuwa? La tubqi wa la tazar, ba ta barin duk abin da aka jefa cikin ta, wa la tazaru, sannan ba ta barin su in an sake mutu halitta ta biyu da Allah ya ce kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan liyadhuqul azab, baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Idan aka saka dan wuta a cikin wutar jahannama, bayan ta fara babbaka fata shi, ta canza mai launi, ta cinye shi kakaf, to sai Allah ya mai sabuwar fata. To bata bar ta farko ba, shine la tubqi. To ta biyun ma in an yi, wala tazar, ita ma ba ta barinta. Wannan a wata fasara kenan. A wata fasara kuma la tubqi, ba ta barin mutum a raye, wala tazaru, sannan haka duk wani abu da aka jeho wanda ba mutum ba a cikinta, irin aljanu da duwatsu, su ma la tazaru, shi ma ba ta barin su. Lawahatul lil bashar, mai yawan kona fata ce, mai yawan canza ma mutum launi. Alaiha tis'ata ashar, akwai mala'iku guda 19 da aka wakkala a matsayin mene? A matsayin masu gadinta. To za mu tsaya a nan, sai Allah kai mu karatu na gaba, sai mu tashi akan dalilin saukar wannan ayan da kuma alaƙar ta da mene, da ayar da ke gaban ta, wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ikatan. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Waɗannan su ne wa'azuzzukan da malam, dama na gaya muku yadda malam yake wa'azin. Idan ya ɗibo waɗansu ayoyin sai ya fitar da fa'idoji da hukunce-hukunce a ciki, sannan mene, sannan a shiga ayar gaba. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah, abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu iko aiki da shi.
Amin.
Wanda ya kuskure, Ubangiji Allah ka yafe mana.
Amin.
Ya Allah, yadda muka tara a gurin Ubangiji Allah ka tara mu gidan aljanna.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka azurta mu da ikhlasi.
Amin.
Ya Allah, duk abin da mu Ubangiji Allah sa mu yi shi dan kai.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka ya Allah, ka halicce mu ne dama dan kai mana rahama. Ya Allah, muna tawassuli sunanka na Ar-Rahman na Ar-Rahim.
Ya Allah, muna tawassuli sunanka na Alganiyu. Ya Allah, muna tawassuli sunanka na Alkarimu. Ubangiji Allah, ka sa a rubuta sunan mu cikin waɗanda ba su shiga wuta ba a yau.
Amin.
Ya Allah, ka sa mu muna cikin waɗanda za a yanta daga barin shiga wuta a yau.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, ka yafe mana.
Amin.
Ubangiji Allah, ka jikan Alhaji Lawal Direba da shi da duk wani musulmi da ya mutu a cikin wannan anguwa, Ubangiji Allah, ka jikan shi.
Amin. Amin.
Ya Allah, masu hidima da wannan masallaci na nesa ko na kusa, Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka yi musu gafara.
Amin.
Allah ka yafe musu.
Amin.
Allah ka yi musu sakamako da gidan aljanna.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, ka yi musu sakamako da gidan aljanna.
Amin.
Musamman ina tuno bawan Allah da ya gyara masallacin, Ubangiji Allah ka bashi aljanna.
Amin.
Yadda ya gyara masallacin, Ubangiji Allah ka gyara mishi gidan shi na gidan aljanna.
Amin.
Allah ka ƙawata mishi harkokin shi na duniya.
Amin.
Ubangiji Allah ka ƙawata mai gidan shi, mazaunin gidan shi na gidan aljanna.
Amin.
Allah ka yafe mishi.
Amin.
Wanda ke da niyyar aiki ma bai samu damar yi ba, Ubangiji Allah ka bashi lada, ka bashi aljanna fa ka yafe mishi.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, ka ba Alhaji Usman lafiya.
Amin.
Allah Ubangiji Allah ka warkar da shi.
Amin.
Wannan jinya da yake, Ubangiji Allah sa ta zama sanadiyar kankarar zanuban shi.
Amin.
Allah sa wannan ciwon ya zama na ciwo ne wanda zai zama na ya ci rabon shi na wuta a nan gidan duniya.
Amin.
Da shi da sauran marasa lafiya, Ubangiji Allah, duk wani musulmi da bai lafiya, Allah ya sa rabon shi na wuta yake ci.
Amin.
Hadisi ya tabbata daga manzon Allah, musulmi idan ya rashin lafiya, in yayi haƙuri, Allah ne ya dora mai, bai mai da abin zuwa ga jifan wasu ba ko samma ko jifa ko tsafi ba, to wannan yana cin rabon shi ne na wuta. Allah Ubangiji Allah sa sun ci rabon su na wuta.
Amin.
Mu ko na muke da lafiya, Ubangiji Allah ka ba mu ikon bauta ma da lafiyar nan.
Amin.
Allah ka ba mu ikon gode maka.
Amin.
Allah ka ba mu kuɗi masu albarka.
Amin.
Kuɗin da ba su zama mana azaba ba.
Amin.
Allah ka ba mu ikon yi maka da a cikin duk abin da ka ba mu, ya Allah, da dukiya.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah sa mu cika da imani.
Amin.
Abin da muke tsoro, Allah ka mana maganin shi.
Amin.
Allah ka kawo mana zaman lafiya a Najeriya.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, ka ƙara sauke mana farashi a Najeriya.
Amin.
Allah ka sauke mana farashi, talaka ya samu sauƙi.
Amin.
Allah ka yi mana gafara.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin. Amin.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin. Amin.
Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
Alaikum.